أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة مسلمي، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 8 ga watan 2 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Ga shi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari na Gadewa, Jahun Local Government, Jigawa State a nan cikin Najeriya. Kuma muna fata Allah shi taimake mu. Taken karatunmu na yau shine ƙaryan munafukai ta ƙare. Idan ba a manta ba, a baya kaɗan mun yi shiri, mun taso don mu zo mu yi wa'azi a garin Gadewa, amma da ya zama Allah bai sa za a yi a ranai ba, sai ya zama kuma abin bai yiwu ba. Allah bai kawo lokacin ba tukun. Sai muka yi fakin a shuwarin muka ce to taken karatunmu a can, ja da baya ba tsoro ba. Ja da baya da tsoro ne da ɗan alewa bai dawo ba. To ɗan alewa da ya ja alewa fa yau gashi kuma ya dawo. Kuma muka je ɗan kara muka ce tafiya sannu-sannu kwana nesa. Jiya kuma muka je ƙofar gidan mai martaba sarkin jama'a ne. Allah ya ƙara masa lafiya. Fada ta ce a ƙofar ta za a yi wa'azi gidan sarki, wuƙan yanka ba sarkin ku ciki ba mu ba. Shi yasa a can jiya muka buga karatun muka ce shi kuma taken shi bayan gangami akwai labari. To yau shi ne labari. Kuma al'umma waɗanda suka jajirce a wa'azin nan tun daga kan Malam Dawuda nan garin Gadewa har zuwa kan Malam Yakubu da ke Kadoma da kuma Gwani Umar da ke cikin garin Jaho, duka muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. To al'umma musulmai masu sallah, ga wata riga kun ɗauka kuna so ku sa wa jikinku, mu kuma muna gaya maku ku yi hattara kar ku sa ta akwai ƙaya. Domin Allah ya gaya wa mutanen duniya rigai ba taku bace, ta arna ce, mai sallah kai ya sa.
Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Allah ce ɗabi'a ce ta arna, innal ladzina kafaru, su kafurai in sun ga za a yi wa'azi, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, suna zuwa su kashe kuɗin su don su hana a yi wa'azi. Allah ce fa sayunfiquna, za su kashe kuɗin, amma summa takunu alaihim hasratan, zai zama nadama wurin su, summa yughlabuna, sai an rinjaye su an wa'azi. Saboda haka rigai ba taka bace, ta mara sallah ce, kai mai sallah ka kasa. Domin akwai nadama baya, sannan kuma duk abin da kake takama na surutu da sharri da bayani da komai za ka yi, kuma za ka ɓata ma kanka lokaci, kuma daga ƙarshe za a yi wa'azi. Kai ƙara jami'a ya ji ta don Allah, innal ladzina kafaru yunfiquna.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Ka ji ayan nan kamar yanzu yanzu nan aka sabkar da ita don wannan wa'azin. ‘Yan uwa mumine na duniya kaf ga baki ɗaya, muna jawo hankalinku ga sirrin zamu ba ku, ku riƙe shi har abada, kuma zai ci gaba da yi muku amfani. Yana da kyau ku waye ku san kanku. Idan za ku yi wa'azi, kurtun ɗan sanda ya zo ya ce ya hana wa'azin, ko kun kai miliyan ku ce kun hannu, in ba ku san sirrin ba bari mu gaya muku. Shi kurtun ɗan sanda ƙwara ɗaya a madadin duk duniya yake. Yanzu nan idan kuka zo za ku yi abu, sai kurtun ɗan sanda ɗaya ya zo aka aiko shi ya hana abin, sai kuka ce ba za ku hannu ba. Saboda haka ba zuwa zai ya kwanta ba, zuwa zai ya gaya wa DPO cewa to mutanen nan sun gagare ni. Shi kuma DPO abin da ya rage a tado motocin 'yan sanda daga sajan zuwa kofur zuwa inspector su zo wurin, sai kuka buwaye su gabaki ɗaya. To shi DPO abin da ya rage ya kira kwamishina of police na jiha, ya ce a team ko ya ta area commander. Daga area commander in abu ya gagare a tafi wajen kwamishina. Idan abu ya gagara daga state aka turo kuka buwaya, to sai ya ƙoƙari ya kira kuma IG. Ya ce to yana buƙatar taimako. IG in ya zo da 'yan sandan shi tun daga Abuja kaf kuka gagara, sai a gaya ma sojoji. IG ya ce to ga al'umma sun gagare mu. Saboda haka duniya ta ware ɗauka. Idan sojoji suka zo ya zama kun gagari sojojin ƙasanku da 'yan sandan ƙasanku, to abin da ya rage su bugawa Majalisar Ɗinkin Duniya su ce ga wata masifa ta gagare su a ƙasarsu, a taimake su. Saboda haka ku waye ku sani, ɗan sanda ɗaya ko kurtu ne madadin duk duniya yake. Don haka muna ba ku shawara, duk inda za ku yi wa'azi da an yi ƙumbuya-ƙumbuya an hana ku, to su wannan hukuma wakilan duniya ne, ku ce kun hannu, ku je ku biyo tsari. Duk hukumar da ka sani Najeriya ba mai faɗa da addini, tana faɗa ne da rashin zaman lafiya. Saboda haka ku je ku rubuta takarda, ku biyo abun da tsari. Ɗan sandan da aka yi amfani da shi aka hana ku wa'azin, daga sama za a bugo mashi waya, kwamishina ya ce ka je da 'yan sanda a tsare wurin wa'azin, a yi har a tashi lafiya. Idan kuka biyo tsari aka rubuto a rubuce, in aka kai mai takardar masa ya sara mata. Dama shi ba da ku yake faɗa ba, da rishin zaman lafiya yake faɗa. Saboda haka ko mai unguwa ya hana wa'azi, kakkace sai kayi. Shi ma mai unguwa madadin duk wani sarki da yake. Idan mai unguwa ya hana ka kaki hannuwa, sai a gaya ma dagaci. In abun ya ƙi, sai a gaya ma hakimi. In ya ƙi, sai a gaya wa sarki. Shi ma sarkin in abun ya gagare, ga jami'an tsaron zaya. Kenan ashe idan muminai suka saurari saƙon da muka bada a cikin ja da baya ba tsoro ba, ya isa su aya. Sannan kuma abin da ake nema wurin ku shine ku ƙiyarda ku ce sai kun yin dama wannan abin shi ake nema wurin ku. Dama ai an je an yi ƙarya, an maku sharri, an ce masu tada hankali ne, in aka yi wa'azi za a yi kashe kashe, kayya kayya, ha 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 ha. To ku ganewa ku yi ba ku yi ba. Sharrin nan da kaga yanzu suna yi, Shi kaɗai ya rage masu, ba su da sauran komi sai shi. Amma in dai hujja ce ta rubuce, ta daɗe da ƙarewa. Saboda haka wannan sharrin da na baki da na zuwa wurin hukuma a ce za a tada hankali, za a yi faɗa, ai yanzu haka jama'a ma na fita daga cikin gadewa saboda suna tsoron tashin hankalin da za a yi. Wannan sharrin shi kaɗai ya rage masu. Hujja ta ƙare ne kwata-kwata. To ku kuma ku yi koyi da wanda ya kawo addini, shine Annabi Muhammad. Ku yi koyi da zaman lafiya. Ku yi koyi da iyakar ƙoƙari, kada duk abin da mutum zai faɗi kaka biye mashi. Da ka biye mashi, dama shi abokin faɗa yake nema, hujja ta ƙare mashi. Shi yasa da awai yadda muke so ta mamaye duniya, wannan salon wa'azin na ja da baya da shine za a mamaye duniya baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a karatun da muka yi a Ibbi, na gaya muku akwai taken karatu nan gaba, shine mi na raye zai sha kallo. Shine matasan da ke tasowa ta hanyar ilimi za su yi raga-raga da duk wata ƙungiya, ba faɗa ba zagi, da hujja kawai. Dole mutum ya koma gehe ya zanna don abun faɗa ya ƙare. A cikin samarin da na lissafa muku ɗazu a nan, ai ɗaya ya hau wanda na ce ba ku ganin su kan mumbari, shine Malam Abdulrashid. Kun ji wa'azi da Ƙur'ani, kun ji Turanci, kun ji Larabci. To shi in Allah ya kai mu ranan talatan nan mai zuwa, ran nan zan ɗaga da shi zuwa ƙasar Ghana bi iznillahi ta'ala. A can za a je kuma a buɗe reshen da'awa can ma a gaya masu Allah ta hanyar ilimi a mamaye duniya. Idan Ƙur'ani ya mamaye duniya, ba a taɓa ganin zaman lafiya irin wannan ba. Duk rikicin nan da kake gani yana faruwa, ta'addanci, kullum zubda jina ne, wallahi al'azimi sharrin ƙungiyoyin nan. To Ƙur'anin muke so ya mamaye duniyar ta zama ta shiru. Kowa ya yi aikin da ke gabansa, mai neman taro da kobo ya nema, mai neman ilimi ya nema, mai neman aikin gwamnati ya nema. Amma matuƙar ba a zanne lafiya, duk abin da ka san kake yi baka isa ka yi shi lafiya. Abin da muke so, jami'an tsaro su yi zanni ofis, sai dai su yi dariya su tafa, wata yayi su je su anshi albashinsu, amma ba magana a tura su wani wuri a ce ga rikici can. Da kun riƙe Ƙur'ani to lokacin yayi. Allah ya gaya maku wa Allah wistaqamu ala tariqati.
Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa.
Allah ce da za ku zauna lafiya ku tsaya kan titi, to da kun yi ban kwana da wahala. Kuma abun mamaki shine an zo a koya maka addini, sai aka koya ma faɗa da hukuma. To wannan faɗa da hukuma ga yaman yanda za a yi ya zama addini, domin kai ɗin gidanka bai zama naka ba sai in akwai hukuma, kuɗin aljihunka ba su zama naka ba sai in akwai hukuma, duk wani abu da ya zama mallakinka sai da hukuma zai zama mallakinka. Dan bai yiwuwa al'ummar gari na zaune talauci ya ishe su, ba su da ilimi, ba su da tsoron Allah, kai kuma kana da kuɗi, kai har ma a yadda nan gidanka ne, kuɗin nan naka ne, ga wani cikin talauci. Ba tsoron Allah ya hana a zo a anshe kuɗinka ba, tsoron hukuma ne. Ai in an kasa kashi 10, mutane 7 tsoron hukuma ya hana su. Ita kuma hukumar Allah ya ce ma shi ke ba da mulkin, da ka zo kana faɗa da ita, to da ikon Allah ne kake faɗa. Don Allah ya gaya maka qulillahumma
Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair.
Kaji da ya ce ma Allahumma ya Allah malikal mulki, Allah kai ne mai ba da mulki, tutil mulka man tasha, kai ne mamallakin mulki kuma kana ba da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kana tumbuke mulkin nan daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha'u, kana daga wanda ka so, kuma wa tuzillu, kana kaskantar da man tasha'u wanda ka so, domin biya dukkan khairu hannunka alkhairin yake, kai ke badawa kai ke aishewa. Saboda haka tsakaninka da mai mulki in ka gan shi da kuskure ne ka yi mai nasiha, amma ba kai fada da mulkin shi ba. Yanda nasiha in ka biyo layi, masu kuɗi suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, talakawa suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, hatta malamai suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, to su ma masu mulki suna da kaso da za ka yi masu na nasiha. Amma da an zuga ka aka baka wani abu da sunan addini aka ce je kai faɗa da hukuma, To ka yi sallar rishin zama lafiya.
Gaskiya ne.
Domin ita dai ikon Allah ne, baka iyawa da ita. Amma yi mata nasiha in akwai wani kuskure a gyara kuskuren. Kuma sannan idan aka zo za ka yi da'awa sai aka hana ka, sai ka ce baka hannuwa, to ka gaskata zaton waɗanda suka yi ma sharri. Dama sun ce ma kai ɗan tashin hankali ne, sai suka ce bari, ka ce ban bari. Saboda haka an gaskata wancan, an ce ka waɗi gaskiya, dama ka ce ba su jin magana. To kamata duk wanda ya ma sharri ka ba shi kunya shi da ya ma sharri. Domin ni ina ma hukuma uzuri, kuma babban uzuri, kuma ku yi mata uzuri. Na farko, amana al'umma aka bata, aka ce a zanna lafiya. Ita kuma tana fata a zanna lafiya, sai aka zo aka ce kai ɗin nan mai tada hankali ne, mai rikici ne, in kai wa'azin nan za a yi fitina. Ita kuma ba ta son fitina, kuma ita ba ta da fahimta game da kai, ba ta san sirrinka ba. Shin tunda an je an zuga an ce za ka tada hankali, shin me zai hana ita hukuma ta ce ta hana ka, tunda dama ita tana faɗa da tashin hankali? To ya kamata kai kuma sai ka zo ka bayyana ko kai waye. An zo an yi bayanin ka, an ce kai ne wane dan wane, ga asalinka, kuma ƙarya aka shirya. Sai ka kewayo ka ce bayanin da aka yi ba haka yake ba, ni ga ni, ni ne wane dan wane jikan wane. Can bayani aka yi na sharri, nan kai kuma sai ka fito ka yi bayani na gaskiya. In ka ji irin abubuwan da aka yi a wannan wa'azin da ake yi, Allah ya yi shi, zaka sha mamaki. Shi yasa musulmi ku tashi tsaye ku yi ilimi, a yi boko, a yi Arabic, a koyi larabci, duk wani abu da aka san zai taimaka ma da wannan a yi shi. Yanzu ba da baki ma ake zuwa a faɗi ba, a rubuce za ka rubuta duk abin da za ka yi. Akwai kuma inda ofis ɗin da ba za ka kai masu ma rubutun Hausa ba, za su ce ka je ka mai da shi turanci. Ta wani jagora wanda zai karanta takardar ba ma mai sallah ba ne. A cikin wannan wa'azin akwai wanda ba mai sallah ba ne, ya ce to ai kowa yana da ‘yancin ya je ya addininsa. Ya ce ni in ɗan gadewa ne, ina da iko, ina da right in zo tsakar gari in sai fegi in kafa coci. Ya ce yanzu waɗanda kuke magana da su, kuna magana cewa akwai hadisi da ba su yarda da shi ba. Ya ce to ni ɗin gurin Annabi Muhammadu ban yarda da shi ba. Haka ya faɗa. Ya ce ban yarda da shi ba. Ya ce ƙur'anin ba ban yarda da shi ba, amma ina da coci, ina da coci, ina da Bible. Don haka in ni ɗan gadewa ne kuma ina da ikon in sai fegi in kafa coci kuma in gayyato mutane daga Enugu su zo su taya ni murna.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, yayi magana.
To ni ina ma hukuma uzuri, baka je ka bayyana kanka ba, bata fahimce ka ba, bata san ka ba, sai aka zo aka yi sharri. Da haka in matsala ta faru sai su ce dama mun gaya muku. Sun samu yadda suke so. To saboda haka ku zama mutanen kirki, ku zama masu zaman lafiya, ku zama wanda ba ku tankawa duk abin da mutum zai yi maku. In ma ya kai ku kwado, to akwai hukuma, ku kai a rubuce. Shi ma ku kai kowa ƙara wai dan a cutar da shi, sai dai dan kare kanku. Bai yiwa kai kwance mutum ya zo ya cutar da kai. To kai kuma kaka kai ƙara wai kana so a cutar da shi, ya zama cikin rekod ba wata ƙarar wani da ka taɓa kaiwa don a cutar da kowa duniya. Sai dai in ya zo zai cutar da kai, kaka ɗauki doka a hannunka. Ga yawa hukuma zaman ku take yi. Ina fata an gane. Dalili, baƙar kaza ce ta riga a kurki, in ji marigayi Alhaji Malam, Allah ji kansa. Baƙar kaza ce ta riga a kurki, saboda haka ita hukuma ta kowa ce, wanda ya riga zuwa wurinta shi ke da gaskiya. Sai in bincike ya kai bincike ta gano abin da ya faɗa ƙarya ne, sai ta aje shi kuma ta ɗauko mai gaskiya. Kamar sanda ce ana cikin faɗa, shin wani abokin faɗan ka sai rido sanda, ko da taka ce, ka ce ban sanda na aita wuce.
Aiwa.
Eh? To duk wanda ya riga isa tashi ce. Saboda haka ita hukuma kowa nata ne. A ƙa'idar constitution na Najeriya, idan ka ɗauko kankana, ka san dai kankana ko? Ka aje ka ce to ni kankanan nan ita ta halicce ni, ita zan bautata mawa. To an ba da dama ka bautata mata, har ma jami'an tsaro su zo su kula da kai, ka yi lahiya ka tashi lahiya.
Amma in ka ce za ka tada hankali kuma nan ne hukuma ba ta yadda ba. Ita faɗanta da tashin hankali ne, ba da zancen bauta ba. Yau in ka ce ba ka ƙara sallah, ba mai kai ka ƙara ga hukuma a ce me dalili, a ce sallah ke bai. Babu wannan hukuncin. Ka ƙi azumi a kai ka a constitution ɗin Najeriya na zamantakewa a ce ai dalili bai azumi, babu wannan hukuncin. Kenan ita me take magana? Ko me kake yi duniya, ƙarewar dai son zaman lahiya, in ruwa kake saidawa ruwa, to in a wurin saida ruwan naka zaka tashi tada hankali, to shi kuma wannan saida ruwan hukuma tana da ikon hana ka, don ka zo ne ka saida ruwa don ka tada hankali. Ina so mu zama wayayyu, mu fahimci menene hukuma. Ku kuma waɗanda tunaninku ku yi baku cewa bari ku yi faɗa da wa'azi, ku yi mai wa'azin sharri a shafe shi ya zama an daina jin ɗuriyar shi, da wannan abun zai yi da an yi shi zamanin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shi ya zo da da'awar Ƙur'ani a birnin Makka, mahaifar shi ce, amma al'umma suka taso yi mashi sharri cewa abun ba zai yiwu ba. Allah kuma ya bada maki ya ce to dama la illam yantahil munafiquna.
La illam yantahil munafiquna walladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sai Allah ya jawo hankalinsu ya ce da illam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati. Allah ce idan munafukai ba su hannu da munafurcin da suke yi dangane da Annabi Muhammad ba, da waɗanda suke da cutar munafurcin ta yi masu kanta cikin zuciya, Allah ce la nughriyannaka bihim wal murjifuna fil Madinati, da masu yawo da gulma a gari. Ai wa'azin ma da aka ce za a yi mun sa an hana su, wannan gulma duk mun sa an amure su. Wal murjifuna fil Madinati kenan. Ya sa kuɗi a katin waya, maimakon ya kira ya faɗi magana alheri sai ya kira ɗan uwansa ya ce kaji mutanen naka yadda aka yi, ai mun riga yanzu gaba ɗaya hana su. Ƙarshen munafuki a ƙaryan munafukai ta ƙare, shine taken wa'azin. Ƙaryan munafukai ta ƙare. To Allah ce waɗanda ke yawo da gulman nan lanugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ce in suka sake sai mun yo list ɗin su, a ce wane ɗan ɗan wance shi ma munafiki ne, wane ɗan gidan wane mai sai da kaza shi ma munafiki ne. Saboda haka idan munafiki bai hannu da munafurci ba, sai Allah ya nuna shi a gari a hankali, duk yadda yake yin abu a sirri sai Allah ya bayyanar da shi, duniya ta gane munafiki ne. Saboda haka a juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fashi. Sai Allah ce duk wanda Allah ce idan al'ummar duniya sun taru, in kana neman wanda ko ba kahuri bane akwai jinin kahurci jikin shi, sai Allah ya bada sayan ya ce ga yadda ake a gane shi. Wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinat.
Wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkara.
Yi mani nu'ara nu'ara ɗin nan.
Yakaduna yasuduna bil ladina yatluna alaihim ayatina.
Kaji wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, yace ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru al-munkara, shine ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru al-munkara yakaduna yasduna bil ladzina yatluna alaihim ayatina. Allah ce idan kana neman wanda ko ba kahuri bane, ba a ce bai kahuri kai tsaye ba, wanda ke da jinin kahurci, Allah ce duk wanda kaga an zo wa'azi, ta'arifu fi wujuhil ladzina kafaru munkar, duk wanda kaga zuciyar shi ka kalle shi cikin bacin rai yana kin wa'azin, Allah ce mai jinin arna ne. Shine ta'arifu fi wujuhil ladzina kafaru munkar, zaka ga kin abun ga fuskar kafiri. Kafirai zaka ga sun murtuke, musulmi ransu yayi fari ana ta jin daɗi, ana alhamdulillah. Littafin mahalicci ne ba ake karanta. Kuma ɗungurum littafin nan, shin ana zanne aka ga ya wurwuro ya faɗo, ko akwai wanda ya kawo shi?
Waye ya kawo shi? Annabi Muhammad ya kawo Qur'ani. Da ka zo kana adawa da Qur'ani, da Annabi Muhammad kake fa, kakkamanta. Har ma kana da baki da zaka ce to ai duk wanda ya ce Qur'ani kawai wannan ba za a lissafa shi daga cikin musulmi ba. Dan Allah tsayin tambaye ka. Shin Qur'anin nan yaushe ya fara hidda mutane daga musulunci? Daga yaushe aka ce karanta shi hita ne musulunci? To in ya zama ya gaskata karanta Qur'ani hita ne musulunci, to wane littafi ne kuma na shiga musulunci? Shi dai sai ya zama karanta shi wai hidda mutum yake musulunci. To dole a nemo wani littafi shi kuma wanda shi kuma karanta shi shi ke sa mutum cikin musulunci. Kuma in ya zama kafirci ne, shin kana nufin kenan littafin kafirci shine Allah ya aiko Jibrilu ɗungurum aka kawo wa Annabi Muhammad, littafin da in an karanta shi ita ake musulunci? Kuma in haka ne, duk limaman ƙasar ku kullum sai sun yi ta musulunci, dan sai sun karanta Fatiha ga sallah, kuma cikin Qur'ani take. Kuma duk aurarakin da aka ɗaura na iyayenku kenan sai an sake, tunda da Qur'ani aka ɗaura ya ɗauru.
Sadakin ma Qur'ani.
Domin sadakin auren Qur'ani ya bada labarin shi, wa atun nisaa
وآتوا النساء صدقاتهن نحلا.
Kaji sadakin nan a Qur'ani aka ganshi. Kuma a auren a raba mutum da zina Qur'ani ya kawo fanki huhunna bi izni.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Muhsanatin Kaji Allah ya kawo ƙa'idojin aure duka a cikin Qur'ani, amma abun mamaki sai ya zama ƙiyayyarka da Qur'ani har ma ka mance Allah ne ya saukar da shi. Saboda ƙiyayyarku da waɗancan, hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhakun. Dalilin ƙiyayyarku har ma idon ka ya ruhe, ka ma mance Qur'anin wahayi aka yowa Jibrilu ya kawo Muhammad dan amfanin ka kai. Shine har kana da bakin fidda mutum a musulunci kwata-kwata, to ai wanda ya haka nan gabaki ɗaya ya ma hita musulunci. Da Allah musulunci nan nawa ne? Na Allah ne. Qur'ani kuma nawa ne? Wa ya ce a karanta Qur'ani? Ya ake karanta shi kuma ya zama hita musulunci? Allazina atainahumul kitaba yatlunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
To ina sanar da ku mutanen duk duniya, Qur'ani da ya taho ya kai mutane gaci, duniya ta zanna lafiya, a samu damar yin ibadar da za a samu wurin Allah, ɗan kasuwa ya samu damar kasuwanci. Wallahi ku bar Qur'ani ya wuce, duk kuma wanda ya ce zai gitta gaban Qur'ani, wallahi yadda ka san jirgin ƙasa na makwaɗo haka Qur'ani zai yi mashi. Allah na maku ahir, innal ladzina fatanul mu'minina.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Da kyau. Da haka ga ƙofar tuba nan Allah ya buɗe maku. Yace innal ladzina fatanul mu'minina, duk waɗanda suka fitini mu'minai maza, wal mu'minati, suka fitini mu'minai mata, summa lam yatubu, kuma suka ƙi tuba akai akai. Ka san idan dubara ta kubce ma munafiki da azalumi, duk sanda ya kulla sharri Allah ya warware shi, sai ya ga kamar kaɗan yayi, bari ya ƙara mai kamri kullin. Sai ya ga kamar sakaci ya ɗan yi wani wuri, ko kuma wani wuri ne bai dace da ya kullin mai kyau ba, ya mance Allah ke kwance shi. Sai ya tsammanin wai mistake yayi a wani wuri. Ka manta duk irin shiryin da kake yi, Allah na gaya maka wa makaru wa makar Allah.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wallahu. Ƙara mashi wani innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Wa Allah ya ƙara gaya maku wani wuri da suka ce inna ma nahnu mustahzi'una, Allah ce Allah.
الله يستهزئ بهم.
Ya ƙara masu innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Kaji Allah na gaya maka duk sadda ka zanna ka shirya makirci, shi wanda ka shirya ma yana bacci, Allah zai kwanci kullun, kai kuma sai kai zaton sakaci kai, sai ka ƙara wani ƙaton gungumen sharri, a zo a tsallake, ka ga sakaci kai, ka gayyato abokan sharri, ba ku bari sai Allah ya lalata ku kenan. Da haka ina masu baku sharri, ina masu baku shawara, masu sharri, masu sharri ga shawara, ku bar sharri ku yi alkhairi. Dama abun biyu ne, kuma duk wanda kai shi zaka gani.
Gaskiya ne.
Faman ya'mal
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Wa man ya'mal
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ya isa, dama abun guda biyu ne, in kai sharri shi zaka gani, in kai alkhairi kuma shi zaka gani. To da Allah in ba son rai ba, ya za a yi kai sharri kuma ka ce kana so ka ga alkhairi? Zan yi mamaki in ba son zuciya ba. Kai ɗin nan ka san gero kake so, sai ka shifka dawa. Da Allah tun harko in ka san kana son dawa, me ya kamata ka shifka? Dawa. In kuma gero kake so ba, to kai ne kai aikin ka kulla sharri, kuma kai kace alkhairi kake so ka gani. To me zai hana tun da kai alkhairi kake son gani, yi alkhairin mana? To tun da Allah ya ce wanda kai shi zaka gani, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hal jazaa'u ihsani illa al-ihsanu wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wanda kai shi zaka gani. Da haka tun da kana son alkhairi, yi alkhairi mana. Kuma in ma abin da ake ra'ayi na addini baka sha'awar shi, je ka kama gaban ka mana. Ai dama duniya kiran kare kore jaki. Baka gane ba. Lokacin da kace mi ka kora, in ka ce kila ba kauyawa yan uwana, a lokacin da kace mi ka kira, ka kira kare, shi kuma jakiwa kore shi kai. To haka duniya take, kiran kare kore jaki. Sanda kake kin Qur'ani san wani, sannan wani ke son shi. Da haka kai in baka so kama gaban ka mana, ka zama farin arne, sai ka zama baki. Saboda haka akwai taro da dama, akwai ayoyi da yawa gabana, amma bari in takaita. Allah na ƙara gaya mana wa ma naqamu minhum.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ce waɗanda suke cutarwa ɗin nan suna cutar da mumine, muminan kuma ba su yi musu laifin komai ba sai da sun yi imani. Kawai daga kayi sallah ko ka karanta Qur'ani ka mai laifi. To tambaya ta da Allah, shin sadda ka zo zaka karanta Qur'ani bakin shi ka aro? Bakin wane ne? In ka zo sallah goshin shi ne ka ara? Goshin mahaifin shi ka ce ya ara ma? Ruwan da zaka yi ɗaula ka roƙa wurin shi? Butar shi ce ko ta tsohuwa ce? To da Allah ina aka taɓa tattalin arzikin shi balle ya ce an mai laifi? In ba fitina ba. Kawai daga karanta Qur'ani, Qur'anin nan ba nashi ka aro ba, ba kuma da bakin shi zaka yi ba, in sallah ce ba da goshin shi ba, ba ruwan shi ba, ba butar shi ba, gabas ɗin nan ba ta tsohon su bace ta gado balle ya ce an ci gado. To ina matsala, ina aka taɓa tattalin arzikinka? Ina aka raunata maka wata dangantaka? In ba neman fitina dole sai ka je wuta ba. Allazina ukhriju min diyarihim bighayri
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Kaji aikin mu'mini, Allah ce su ne aka fidda su daga cikin gidaddajin su bighairi haqqin, ba su yi wa kowa komai ba, illa ay yaqulu rabbuna Allah, sai dai sun ce Allah shine ubangiji. To da haka mu'mini laƙanin shine wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Kaji na ƙwarai. Da haka mumine daga yau shine albishir ɗin da muke muku. Duk wanda ya zo ya muku hauragiya kan addini, ko da zowa ya riƙa kama sunayenmu yana zagi, kan wanda ya sake ya ɗauki doka a hannunsa. Wanda kaga zai cutar da kai, je ga hukuma ce ta yi muku iyaka da shi. Amma zaman lafiya tsakaninka da kowa, Qur'ani na Allah ne. Duk wanda ya ce yana faɗa da wannan, ba da kai yake ba, ba da ni yake ba, da Qur'ani yake. To ka ban mai Qur'ani ya ishe shi. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, ayan mutaqaddim.
وإذا سمعوا وأعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Salamun alaikum.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Ka ji mumine na ƙwarai, idan jahilai suka zo musu da wauta da rashin hankali, ka san akwai katon ƙauye a cito a iko. Faskare ke bai san gabas ba balle yamma, bai san inda duniya ta fito ba. Shi ɗan hauragiya ne kawai. To Allah ce da ya zo ma da wauta, ƙalu salamun. To kai zan tambaye ka da Allah, sai kare ya zo yana ma haushi, kai ma sai kai mai haushi, cikin kuwa ya karen? To kai da hankalinka, kare na ma haushi, kai ma ka mai haushi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Ramadan.